Labarin wannan yarinya labari ne mai matuƙar tayar da hankali, ban haushi, ban takaici, ban tsoro ga irin wannan yanayi da muke ciki a jihar Zamfara. Wanda yake so da yawa, wata dai wannan yarinya ga ta budurwa ce mai kimanin shekara 18, amma ga ta gidansu mahaifinta bai da lahiya, kuma mamarta tsohuwa ce, kana har da mahaifinta duk tsohi ne, ba ta da wa, ba ta da ƙane, ba su da dangi, ba su da kowa a cikin garin Gusau. Asali ma gidan nasu ɗakin kwano ne, ɗakin ma da suke kwana ko gambu ba shi da. Bisa ga haka wannan yarinya ƙarshe ma saboda don ta nemo abin da za su ɗanci gidansu, sai ta tashi ta je ta nemi aiki wajen wata mata mai tuya waina don kar ta tsaya tana hudodi da mazan banza, tana samun abin da za su ci. Ta je tana riƙa mata aikin tuya waina, tana ba ta naira 400 ne, wanda yake wayannan kuɗi 400 ba su yi masu komi ko ita balle mahaifanta. Kuma hanyar wannan tuyan masa tana haɗuwa da maza daban-daban, suna so su aza ta ga layi na banza. Bisa ga haka ta rugo da gudu ta garzo ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da kukanta haje-haje cikin tashin hankali, tana neman ɗauki ga al'ummar jihar Zamfara ko al'ummar duniya ko al'ummar Najeriya. Don haka mafi yawancin mutanen Najeriya mun san masu tausayi ne, akwai masu yi don Allah, akwai masu wa Allah, akwai masu ba da agaji na gaggawa, akwai masu dukiyar da wannan aiki ba su ɗauke shi komi ba, ba su ɗauke shi bakin komi ba. Bisa ga haka muke nema, mun saba ɗora muku bidiyoya daban-daban kuna ba su agaji kala daban-daban a jihar Zamfara da ƙasashe daban-daban. Bisa ga haka muke neman ku taimaki wannan boyan Allah a sa ta makaranta, a zaɓen mata makaranta za ta yi da uniform ɗin makaranta da ɗan abin da za su ci da kuma ɗakin su a sa mai gambu gudun ɓata gari su tsallako su yi masa aika-aika. Allah shi ba da ikon taimakawa. Kuma nambar wayar da za a yi tuntuɓe mu da ita ita ce 081 32 49 4755 don neman ƙarin bayani. Assalamu alaikum. Malama, me sunanki?
Sunana Fatima Abdulhamid.
Me ya kawo ki a ofishin Human Right?
Abin da ya kawo ni saboda na je ana taimaka ma al'umma, shi ya kawo ni, ina biɗa a taimaka ma.
Kamar yaya?
Da karatu na, ina son in ci gaba da karatu.
Ke kin taɓa karatu?
Eh, na taɓa karatu.
Me matakin karatun ki ya tsaya?
Daga JLC.
JLC, ba ki ma gama secondary school ba?
Eh.
Kin taɓa aure?
A'a.
To ga kina ganki babba, in wani ganki zai ɗauki cewa kamar ma bazawara kike, amma ga ki baki taɓa aure ba. Shekara ki nawa?
Shekara ta 18.
Shekara 18. To me kike buƙatar mutane su miki yanzu?
Abin da naka buƙata, ina buƙatar a taimaka min da in ci gaba da karatuna da abincin da za ni ci.
Sana'a me kika yi?
Tuyan masa naka yi, sai in na je na yo tuyan masan na dawo, ta bani 200, wani bi 300, wani bi ba ta ma bani. Kuma kuɗin da naka samuwa ba su isa ta da ni da mahaifiyata mu ci abinci.
Masar taki ce?
A'a.
Ta wace ce?
Ta wadda naka riƙa ma aiki ce.
A ina ake tuya wainat?
Gada Biyu.
Cikin gida ne ko waje?
Waje ne.
Bakin titi?
Cikin garejin Gada Biyu.
Cikin gareji, tashar garejin mota ko garejin da aka ɗaukar fasinja?
Garejin dai da aka gyaran motoci.
Nan kike harka abinci?
Eh.
To kina ganin da kike talla kina zuwa wurin mai tuyan masa ba ku haɗu da ɓata gari wanda suka yi muku magana banza sun wanke wurin mai tuya waina su ɗauki cewa ko ke bariki ce?
Ina haɗuwa da su sosai.
To me kika ji in sun kai miki wannan magana?
In sun kawo magana iyaka in ɓace su in musu tas in ce ni gaskiya ban wannan hulɗar. Saboda ba ita ta kawo ni ba, da mutunci na ni zo in kare da abun da za ni ci shi ya kawo.
Yanzu kullum in kin kai ta kina haɗu da mutum ɗaya, biyu ko uku wanda zai miki magana banza wurin tuyan masa?
Ina ma wallahi haɗuwa da waɗanda na hihiya kasu.
To me yasa kika yi tunanin kin ba su goyon baya, misali kamar talaucin da kika gani kina ciki ne, tsoro Allah ne kike tsoro ko dai don gudun abun kunya?
Ina tsoron Allah kuma ina tsoron gudun abun kunya.
Wato abu biyu kika tsoro, kina tsoron Allah, kina tsoron yin abun kunya. Kasance ke budurwa ce, kin san cewa duk wanda ya zina haramun ne, kuma kina aiki ɗauki ciki ko?
Sosai.
To yanzu wace makaranta yake buƙata?
Kowace makaranta ni dai in dai koma ina son dai in yi karatu.
Ina mahaifinki yake?
Mahaifina yana nan ne, kuma shi ma kwance yake ma bai da lafiya saboda ba ya da ƙarfi.
Mahaifiyarki wa?
Mahaifiyata tsohuwa ce, ita ma ba ta da ƙarfi.
To me ya jawo hankalinki nake zo ofishin kare haƙƙin ɗan adam don ki gabatar da wani ƙorafi naki?
Saboda na ga muna cikin wani mawuyacin hali, kuma na daɗe ban koma makaranta ba, ni ga wagga tuyan masa ba ta yi saboda ina haɗuwa da ɓata gari masu man maganar banza.
To ba ki ganin cewa yin aure shi a daidai gare ki ba karatu ba? Me yasa kin ka zaɓi ki yi karatu ba magana aure ba?
Allah bai kawo min mijin auren ba, don haka nan.
Yanzu idan kin ka sami miji, za ki yanke daga maganar karatu ki yi aure, ko za ki haɗa biyu, ki yi aure ki yi karatu, mijin zai yarda?
Idan yana bari na, ina son in ci gaba da karatu, in kuma baya bari na, zan hankura.
To wace namba waya ce taki wadda za a iya samun ki koyo shi?
080 08 08 080 80 12 57 54.
Ƙara karantawa.
080 80 12 57 54.
Wannan lamba waya duk sanda aka kira ki ana iya samun ki?
Insha Allah.
Saboda masu buƙatar kawo miki ɗauki, amma a kiyaye, wani zai iya kira da magana banza, zai kira ko ya faɗa miki ƙarya, wani kuma zai iya kira don neman ya kawo miki ɗauki ko gudunmuwa, wani kuma zai iya cewa yana son ki a matsayin mijin aure. So bisa ga wannan, insha Allah za a iya ƙoƙari. Yanzu wani tabbaci za ki ba mutane idan an ka ɗauki nauyin ki na karatun ki ko kuma kin ka sami mijin aure, wanne godiya za ki mutane?
Gaskiya to zan yi godiya, zan yi farin ciki, kuma za ni ji daɗi.
To wani kira za ki ga mutanen duniya in sun haɗu wanga bidiyo don su zo su taimake ki?
To ina kira ni dai ga mutanen duniya da su taimaka min in ci gaba da karatuna da abincin da za mu ci. Mahaifina baya da ƙarfi, mahaifiyata ita ma ba ta da ƙarfi, zaune take sai wanda ya ga Allah ya bata.
Gidan da kuke, gidanku ne ko gidan haya ne?
Gidanmu ne.
Bai da wata matsala gidan?
Sai dai gaskiya yana killace da kwano.
Gidan
Ɗakin mu ma baya da gambu.
Ɗakin da kuke kwana bai da gambu?
Baya da gambu, haka nan yake.
Haka nan kuke kwana cikin ɗakin buɗe?
Eh.
To kina ganin ko don saboda raunin gidanku ne na sa wani kasuwa ce zai aure ki? Saboda yanzu mutane ba don Allah suke aure ba, suna yi don abun duniya, suna kallon wani gida za su ɗauki ɗaya. Kina ganin ko don saboda haka ne shi yasa wani bai ce na son ke aure ki ba?
Ni dai abin da na gani, Allah bai kawo man ba.
To alhamdulillah. Malama, da farko muna so mu san sunanki.
Sunana Hajiya Hadiza, ma'aji a ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam.
To ga wannan budurwa matashiya cikakka wadda yake ta kai munzalin aure a shekara 19, ta zo wannan ofishin naku da kuka ga hawaye kuma cikin tashin hankali. Me ke tafe da ita?
Abin da aka yi da ita, muna nema, ta zo ne neman agaji na tana tuyan masa ƙarƙashin wata mata inda tana samun kwabo da ɗari ne waɗanda ba su isa ta. Alhali ta ce mahaihinta bai da lahiya, mahaihiyarta ta tsuwa, tana buƙatar a tallafa mata da karatu. Tana matakin zaman NCA, abin nan NCA ne ta kai ko firamare ne. To shi ne taka neman wannan hukuma tamu mai adalci, mai taimaka ma al'umma, ta shigo cikin wannan al'amari. Mu kuma muka ga ya kamata mu kira da mawadata masu hali, masu taimakon al'umma ire-irensu, sun saba yi su ƙara yi. Muka kira gare su su ɗauki nauyin irin waɗannan abubuwa, saboda wannan yarinya idan aka batta ta sakankance, tunda ba ta son yin batsala cikin doron ƙasa, saboda tana son ta kare haƙƙin Allah. Ire-iren su ko su ne muka so a ƙara taimaka ma.
To kina ganin ofis ɗinku akwai wani abun da ya ajiye wanda yake irin su za a ɗaukan nauyin su a biya musu makaranta? Kuma ta ce gidansu ma suna cikin mawuyacin halin da ba su da ko abincin da za su ci. Sai ta tuya wainan nan, babanta na kwance bai lahiya, mahaifiyarta ma tana nan tsohuwa ce ba ta yi aikin komi. Kina ganin akwai wani abun da ofishin ku zai taimaka mata da shi ko wasu kuɗi wanda za a ɗauki nauyin abincin su ko a kai su makaranta?
Alhamdulillahi, ofishinmu gaskiya baya da nauyin ire-iren wannan, amma mawadata waɗanda muka fastin muna saki suna taimaka ma al'ummar duniya, muna jin daɗin su kuma muna ƙara godiya gare su. Goma mun kai irin sakin waɗannan fastin ɗin, gaskiya suna kawo gudunmuwar gaugawa da agaji, suna taimaka ma irin wannan. Don ofishinmu mu da muna tsayawa tsayin daka mu ga haƙƙin ɗan adam ya cika ya cincinta. Su kuma mawadata da masu wadatar zuci da masu hali suna ƙara goya ma ofishinmu baya domin su ga al'umma komi nasu ya cika.